Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Sabo a tsakaninsu tare da tattauna muhimman batutuwa da suka shafi kyautata hudar Nijar tsakaninta da ƙasashen waje, musamman ma a wannan lokaci da Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa CNSP ke fafutukar sama ma Nijar sabon lumfashi. Daga nashi waje, ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya yi tashi saduwar da daraktocin ofishinsa da magatakardun nan su da kuma mashawarta da inspektorori da manyan daraktoci da wakilan kula da tsare-tsaren furoje-furoje. Makasudin wannan haɗuwa shine saka sabo tare da riƙe amanar juna, domin ta wannan hanya ce za mu yi kyaukyawan aiki da zai ba da damar bunƙasa noma da kiwo da Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa CNSP ta sa a gaba. Haka zalika, a yau ministar yawon buɗe ido da ayyukan hannu, Madan Gishen a Gaishatu Atta, ita ma ta gana da mukarrabanta domin tattaunawa da su yadda za ta tafiyar da aikinta da kowa da kowa, kamar yadda za ku ji ta bakin magatakardanta.
Tana neman goyon baya na duk waɗanda sun ka halara, saboda wannan ma'aikata, ofishin minista mai kula da ayyukan hannu da yawon buɗe ido, dangance da irin muhimmancin da ke da aikin hannu da yawon buɗe ido a ƙasar Nijar da sun ka hiddo sunanta, tana son